Abin da nake so ki fahimta shine, wallahi idan kika ce za ki biye ma har ki tsaya kina takama da wai kina da zafin kishi, babu inda zai kai ki sai dai ga halaka. Kamar yadda na yi magana, zuwa gurin masu telescope, kina biyan haraji, kina zuba adashin da ba za ki kwashe ba, wannan hanya ce ta shirka. Ina zai kai ki? Zai kai ki ne ga zuwa layin wuta. Allah tsire mu, Allah ya kare mu. Sai kuma saboda wannan zafin kishin ya zamanto fa har justifying ɗin bincike muke yi, wanda a Musulunci inda aka halatta bincike shine wajen neman auren. Wannan an halatta a bincika saboda a san yaya suke duka both sides da sauransu. Kun riga kun gama wannan stage ɗin, an yi auren, ke kuma sai kika ce wai ba dama ya aje wayarsa. Kin dinga bincike kamar yadda na faɗa, na yi magana masu telescope, yanzu kuma ke ce kike wannan binciken. Da abin da kika ce zaki bincika, take it from me, zaki same shi.
Abin da kike tsammani kam.
Take it from me, za ki samu abin da kike bincike. Amma tambayan a nan shine, can you handle it? Idan kika gani, can you handle it?
Wai.
Wallahi wani ƙazantar, wallahi wani ƙazantar rashin ganinta alheri ne a gare ki.
Hatsaniya kenan. To Allah ya ɓoye ka bincika.
Kada ma ki fara. Wani ƙazantar zai iya rusa ki, zai iya sa miki wani ciwon zuciya.
Hajiya, kafin ki ci gaba, na san mutane da yawa, duk da yake mun bi na ɗan bi masu comment a abin nan ɗinmu. Za mu ba mutane damar duk wanda ke da wata damuwa yake so ya yi tambaya a kai, musamman mata suna wannan sosai, suna yawan tambaya haka a Facebook. To kin san wani abun sirri ne.
Haka ne.
Eh, za a iya tuntuɓar 08023336498, 080 23 33 64 98. WhatsApp kaɗai za a yi, banda kira. Shi ma in aka yi ba ni zan amsa ba, Hajiya zan tura, don da ita muke tattaunawa. Masu tambayar a baku nambar Hajiya, muna baku Facebook handle ɗinta. Ka je ta Messenger ka yi mata magana. Daga nan ta fahimci wanda za ta iya baka namban da za ka tuntuɓe ta ne ta WhatsApp. Ba abu ne mai wahala ba, za a yi kuma za a wuce wurin da ƙarfin ikon Allah.